Wannan shirin da za ku kalla, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricant ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Allah wallahi. Kai, kakare ga kura, kai. La ilaha illallah. Ga mai sanda maganin ƙananan ƙwarin daji. Sanda na ɗaya mai murƙa, sanda ɗaya mara murƙa, ga ƙaramin sanda mai kau da ƙarar ƙananan ƙwarin daji.
Muna gabatar muku da Ipcon Boxer Super Oil.
Baƙin mai ne na babura mai ƙafa biyu. Muna da lita 1 mai murki, lita 1 mara murki.
Ga kuma rabin lita Ipcon Boxer Super mai kawar da ƙarar inji tare da hayaƙi.
Tabbas Ipcon Boxer Super duniya ne.
Baƙin mai ne mai kyau da nagarta.
Bawan Allah, wanne zai sa maka?
Na gamsu, kowanne ma za a iya samu a ciki.
Ipcon Oil duniya ne.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Minna. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta. Hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila.
Da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan. Yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako haɗama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tili a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare don ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema. Ba a neman arziki da zafin nema. Allah ka raba mu da zafin nema. Ya Allah ka tsare mu da zafin nema. Ya Allah ka raba mu da zafin nema.
Ina wunin ku?
Mai gida?
Eh, ai ba su gaishe ni ba, marasa daraja kawai. Kun jawa mutane masifa. An ji kun aro kaya, kun yi mutane gani gani. Duk wannan ma, har wani har ɗaya ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya kamar a ɗakin matarsa.
Ai kusan haka ne ai. Ina kwanan ku? Tunda nema muka zo yi na aure.
Abi ɗan dakata da gaisuwan nan naka. A wace masifan ne muka sa ku? To muna so mu sani, tunda mu dai arziki ya kawo mu, kuma da arzikinmu muka zo ba da tsiya ba.
Shi ɗan uwan naka bai gaya maka shashancin da ya ja wannan yarinyar ya sa ta yi alƙawarin da ba za ta iya cikawa ba?
Kuma a haka yake sa ran za mu bashi yarinya tunda muna da fayil a asibitin mahaukata.
Kai, rashin sani ya fi dare duhu.
Sannu zuwa Alhaji, ina wuni?
Ba gaisuwa ta kawo ni ba.
Batun magana mu ne na jiya, lokaci yayi.
Alhaji, ka zauna mana in ya so.
A'a, ƙyale shi. In ma ba zama ya kashi ba, ba sai ya zauna ba. Alhaji, nawa ne kuɗin gidan naka? Abin da nake nufi ba kuɗin haya ba, kuɗin gidanka na siyarwa nawa ne? Yanzu za mu biya shi a take a nan gurin.
Kun je kun samo su ƙananan marasa kunya saboda kuna ganin su ne za su zo su yi min abin da suke so. To kuɗin gidana miliyan 4.5 ne. Wallahi ina so ku bani yau. Idan kuma ba ku bani yau ba, to wallahi zan fidda ku.
Kana ji?
Kai, ba na son shashen shi ba. Ba fa a ko'ina barazana take tasiri ba.
Ah, baba, babu maganan barazana a nan. In dai kan shi da kwanya, to da ganin mu ya san cewa mun fi ƙarfin wannan kuɗin. Ya gaya mana nawa ne, babu harkan wani je ka dawo, harkan mu gar da gar ne. Ya faɗa.
Wannan atishawar da na yi ta fi min wahala, ko wance ta fi mana wahala da ni da Alhaji dan uwana akan magana wannan kuɗin gidan naka. Saboda a shirye muke yanzu a nan gurin mu biya kuɗin gidanka, amma ka tabbatar cewa ka zo da takardun gida. Ka gansu nan? Idan ma ba su isa ba wannan za mu ɗauko nan mu ƙara. Na idan dinga zaro su, na dinga zaro su kenan. Ka gansu nan? A haka kuɗinka ne, amma yanzu kwalelanka. Baba, idan ya ka takardun gida a irga wannan kuɗin a bashi, sauran abin da ya rage a hidima gida da su. Idan ba su isa ba a yi mana magana, za mu ƙaro. Mu akan Salma, ni akan Salma, babu abin da zan yi. Babban buri na in mallake ta ta zama tawa ba ta kowa ba, daga ni sai ita. Mu ba ƙananan mutane ba ne. A shirye muke akan komai akan Salma, ni na yi.
Idan ba komai a gare ka, zafin nema wani ce gare ka ko maki na san ka. Zafin nema ashe.
Yawwa, kai, iko sai Allah.
Baba! Baba! Baba!
Ke, me haka?
Baba, daman kuɗin da gidan su Ila suka kawo ba 300,000 ba ne ba, 600,000 ne.
Ke, wato irin ɗan ƙananan munafunce-munafuncen nan kin koye su ko? To wa ya gaya miki batun magana kuɗin nan? Je ki ma in hakan ne. Ca nake da ku aka zauna aka yi kasafin nan, aka fitar da komai, me na da magana baya kuma?
Akwai gyara baba a cikin wannan kasafin da aka yi.
Ke kin san da kike magana kuwa? Ni ke gaya akwai gyara? In yi abu sala sala ki ce min akwai gyara?
Allah ya huci zuciyarka baba. Gani na idan ina ta ji wannan maganar ranka zai yi mugun ɓaci, ni kuma bana son ɓacin ranka. Baba, ko zaka maiwa da Umma 100,000 da Iliya bata? Haka ya ba da 60,000, ita ma ka haɗa da 100,000 duka ka ƙwace. To kuma aikin da ake yi ita take yi da kanta, kuma aikin ni ya kamata in yi shi. Baba, kan na je na yi sibitar baki na faɗa wa inna gaskiyar kuɗin da aka baka a rashin sani.
Ni zaki tona asiri? Kina ƴata amma ba za ki iya rufa babanki asiri ba?
Za ka bayar ko in faɗa mata?
Me yake faruwa?
Eh?
Me yake na tona hayaniya ne, me yake faruwa?
Za a yi ko kuwa?
Ke, haba, za a yi. A?
Ban gane ba.
Jin da ya za a yi.
Me?
Mu koma ciki baba.
Iya?
Mu koma ciki.
To Allah ya kiyaye.
Amin.
Ku sha lemu mana. Ai yanzu an zama ɗaya. Ashe yarinyar nan tana da hankali? Ai ta yi tunani har da ta iya tantance mutanen kirki irin ku da ta kawo ku a matsayin masu neman aurenta.
A yanzu kenan.
Eh mana. Ke tashi ki je ki dafa musu abinci. Me kike jira? Ki hada da sauran kifin nan.
Ai ni yanzu ban da abin da zan ce muku sai da Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi. Na gode sosai. Na gode sosai.
Gaskiya ku mutanen kirki ne masu jin kai.
A godiya ku gode wa 'yarku Salma da mun kusan da abin da muka yi da Alhaji Ilu domin ta muka yi. Don haka dukkanin godiya ta koma gurin ta 'yarku domin ta kyakkyawan zaɓi, ba ta bi son zuciyarta ba. Don haka duk abin da muka yi don ita muka yi, ba kuma mu yi shi don wasu mutane Wanda ba su ɗauki 'yan uwansu mutane da mutunci ko da karamci ba. Wanda suke ganin cewa duk mutumin da ba shi da kuɗi su haka abin wulaƙantawa ne. Naman lokaci ya nuna abin da ka haifa a cikin ka sai fi ka hankali. Haka ya Alhaji?
Sun manta cewa dare ɗaya Allah kan yi bature.
To ai ina ga shi musulmin ƙwarai da afuwa aka san shi ai.
Haka ne? Allah yana son mai yafiya idan an yi masa laifi.
Yawwa.
To yanzu na ce yanzu a maganar ita Salma za a bawa Alhaji Rabi'u din ne shi Rabi koko dai sandan za a bawa soja mai kuɗi shi za a ba ɗin koko dai neman da aka za a samu ɗin.
To ai in ba kai ba ai ni fa wannan yaron ganin sa nake kamar yana dan shaye-shaye ma. Ko ba ki ga labarsa ba ne wai?
Ai ba ma wannan ba. Nawa ake biyan sojoji albashi? Sannan kullum suna bakin aiki, wani lokaci ma suna jeji. Ta ina zai samu damar riƙe mace? Ni fa dama can bai kwanta min a rai ba.
A to ina ga shi kenan, saboda haka ai ina ga magana ta zo ƙarshe, sai kawai ku turo a gama magana. Kai ina ganin dattakun kuma za ku iya karɓar aure da kanku. Saboda haka Salma ta kaci, babu wani magana je ka dawo.
Gaskiya ne. Dama can tana son sa, mu ma kuma muna son ka. Allah ya nuna mana aure da alkhairi.
Amin.
To mun gode.
Shegiya naira.
Kai.
Shegiya naira.
Kai.
Kuɗi.
Ilu.
Kuɗi.
Na saki ka gidan sarki ne.
Ni fa na gaji fa, yaushe za a sa mana?
Ai da ni da ke duk ba masu gaggawa ba ne. Ai ni ba zan zo ne biki irin biki da karabuti irin na mutane irin kamar wanda zai aure yar ƙauye ko wani abu ba. Ai ni so nake biki na a raƙashe wanda zan bar tarihi wanda duk wanda ya gani san cewa bikin Rabi ake da Salma. A zahirance kenan ba baɗi.
A tuna sunan wani tsohon kakanmu ne, Sanda.
Sanda? Mai tarihi sa?
Dai bari kawo rabon wani, shi yake kawo rabon wani.
Eh?
A cewa ne a bari daɗe rabon wani shi yake.
Dalar sai ke ce wai a bari ya huce shi kara bangon. Dalar shi wannan ya huce ma dai daidai ma kenan yake nan.
Bibi Raps.
Osho Allah. An karfa Allah baji.
Bibi Raps.
Wayo. Ya ka ranka. Ina zuwa. Na zo miki da wani sako na muhimmi. Barin ka miki ko? Kin gane? Wannan ta ƴan ƙwallon an in sun ci kofi yanda ake daga a hankali hankali hankali. To karki da wannan irin taku ce ta ƴan binni, ki abin da kika ga dama da ita, kin ji ko? Duk sanda kika samu lokaci ne ma ki danno min ita, ki mun wannan abin da muke mi haka mi haka ɗin nan, kin ji ko?
A Rabi.
Eh?
Wannan soyayya taku ba karewa za ta.
Da Allah gafara can. Ai ku ba a bambancewa wannan. Kina ji ko? Duk abin da aka yi a cikin gida bai shafe ki ba. Wannan naki ne. Ki kashe su, kake ji tsoro, kake ji kunya su, kin ji ko? Ki musu raga-raga suna karewa wasu za ƙara miki.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Sun zauna.
Je kada mai dare.
Kai, nan gaba gaskiya ni kaɗai zan dinga zuwa. Dan wannan wallahi tallahi yana ɓata lokaci. Lokacin da muke cikin sha'anin soyayya mu sai dinga saba ki. Kin ji ko? To ki ga da gida. To sai na dawo sai mun yi magana, kin ji ko?
Bye bye Rabi.
Habi musalallan.
Bye bye.
Hakan.
Rabi.
Yanzu na zo wucewa sai na ga babur ɗinka a nan, shine na ce bari in tsaya ko zan ganka. Na san dai dole ba za ka aje babur ɗinka ka yi nisa ba.
Saƙo na bayar a nan.
To, ya naka kana yi mun magana kamar zuciyarka bata so mu haɗu ba.
Kamar ya kuma?
To ai abin shine ma ka daina zuwa guri na zance. Ka daina ma zuwa unguwanmu. Sannan duk wani hanya dai da zan bi a ce mun yi magana da kai duk ka ba ka daƙile ta. Idan wani laifi na yi maka ai sai ka gaya mun. Idan kuma so na ne ba ka yi sai shi ma ka gaya mun in san matsayina.
Talatu kenan. Abin duniya ai yanzu bai zama ɓace. Duk na samu labarin tsakaninki da Rabi. An ce yanzu da shi za a haɗa ki aure. To don me zan tsaya na har da kaina? Bayan wa'annan mahaukatan masu kuɗi duk da suka sa kafansu dole ka kauce kawai.
To, Yanzu waɗannan ƙananun maganganu su ne suka sa ka canja mu?
To ba gaskiya ba ne? Da na ga ba kya son Rabe. Amma yanzu saboda yayi kuɗi har bin shi kike, har layin su kina zuwa zance. Ni ko unguwarmu kin taɓa zuwa ne?
Ni? Gidan su Rabe? Wallahi ko ranar abin da ya kai ni gidansu, baba ne ya ɗauke ni da ni da Umma duka mu muka je gidansu. Kuma tun da muka baro gidan ni ko ƙara ganin Rabe ban yi ba. Ni wallahi ba son shi nake yi ba.
Kina nufin maganar da aka gaya mun ƙarya ne? Cewa ya siya miki tsaleliyar waya ba gaskiya ba ne?
To ina wayar? Kaga wayar a wurina? Ni wallahi tun da muka rabu da Rabe a gidansu gaisuwar mutunci ma bata ƙara haɗa ni da shi ba.
Hai. Amma ko in ko haka ne mutane abun tsoro ne. Kuma wallahi sai na ci mutuncin Balele. Dan duk wannan zancen da yake gani Balele ne ya kawo mun shi. Amma in dai haka ne, to da Allah ki haƙuri. Kin ji ko?
Ai ni ce zan baka haƙuri.
A ba komai. Na gode ko?
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Kaga, dan Allah idan zaka tura min kuɗi na ka tura min. Idan kuma ba za ka tura min ba, in san matakin da zan ɗauka. Saboda na saba ganin 'yan ƙarya irin ku da suke zuwa nan cin abinci.
Ki haƙuri mana, abin da nake ƙoƙarin yi kenan. Network ɗin ne ba shi da kyau.
Ni dai ka tura min kuɗi na.
Kai. Yawwa. Haba Rabe.
Dan Audu.
Rabe dan Allah ki haƙuri mana. Ƙoƙarin turowa fa nake yi yanzu. Wajen da nake ne babu network wallahi.
Dan Allah ka fidda ni kunya ka turo min kuɗin mutane.
Haba ba ku da wallahi. Ana ta ƙoƙarin yi muku abu.
Kunga, kowannen ku ya kama hotspot ina yanzu ku biya bukatun ku. Saboda na tabbatar datar ku ce ba ta da inganci.
Password ɗin fa?
No, ba password.
Masha Allah.
Haba. Malam, wace irin data ce wannan duk Allah mai gudun tsiya?
Umar Bojo data ta ce data mai inganci wanda ba ta da gargada.
A Umar Bojo Data, jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, Star Times da DSTV. Umar Bojo Data tana da inganci da rahusa. Umar Bojo Data.
Ma fi mishkila.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Mun karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
Sai Dahir Kori.
Muna gabatar muku da Ipcon Tricer Lubricant, bakin mai na babur mai taya uku, wato keke napep. Ipcon Oil sabo ne da ya zo da nagarta da aminci tare da bawa injinan ku kariya ta musamman, kuma ya daɗe yana aiki. Awon ya aunu, Ipcon Oil ya samu nagartacce abin dogaro.
Ipcon Oil.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban cibiyar haɗawa da kuma sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Cibiyar da ta shahara a nahiyar Afirka da ma faɗin duniya, musamman wuraren da ake amfani da yaren Hausa. Muna jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki yadda ya sa albarka a wannan cibiya tamu, yadda mafi yawan al'umma in mun ba su magani suke samun sauƙi da izinin Allah. Cibiyar Alhikima ta dogara ga Allah, domin Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake bawa bawa sauƙi.
Mu dai iya bakin ƙoƙarinmu shine mu yi ƙoƙarin samo ingantattun magunguna wanda likitanci na zamani ya yadda da shi, da likitanci na gargajiya ya yadda da shi, da ma addinin musulunci ya yadda da shi, sai mu ba wa al'umma akan cututtukansu da larurorinsu a matsayin magani. Tsarin cibiyar Alhikima shine idan muka baka magani, idan ka samu lafiya ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki domin daga shi ne. Idan kuma ka samu akasin haka, za ka dawo bayan sati 2 domin shigar da ƙorafi na maganin da ka sha ya ma aiki ko bai yi maka ba. Domin shi magani jarrabawa ake, sai ka yi sai a gadace. Abin da mu dai muka sani, muna iya ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ba wa mutum maganin ciwonsa. Ni Abdullahi Alhikima, ni da kaina ina babban birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Za ka same ni ni da kaina da izinin Allah. Idan kuma ba za ka iya zuwa ba, ka ɗauki wannan lambobin waya ka tuntuɓe mu a duk inda kake a nahiyar Afirka. Za mu iya aika maka maganinmu da izinin Allah. Muna tawassali da sunayen Allah mafiya kyawu. Allah ka ƙara sa albarka cikin magungunanmu. Allah, ba don iyawarmu ba, ba don halinmu ba, don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, duk wanda muka ɗau maganinmu muka bashi, Allah ya sa mu zama sanadi, Allah kuma ka bashi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba sahibata, habibiyata, wai ya na ga gaba ɗaya ba kya fara'a ne?
Har ne ka gane bana fara'a, amma ni fara'a nake yi.
Ko dai maganan da ake faɗa a gari da gaske ne? Dan na lura.
Kanka ake ji.
Jimai, ba na gaya miki lafiya lau, ba na gaya miki ba na son ki dinga sauraron irin waɗannan yaran ba?
Kawai na zo shiga gida fa shine ya tsare ni.
To, ba ku da ko sisi ku ce wai sai kun yi soyayya, kuma soyayya ma ku dinga zaɓa irin mata irin namu gangarama. Wannan zaɓin mu ne.
Haba baba, ai bai kamata ku dinga alola da butan yara ba. Ai bai kamata kuma ku dinga alola da butan yara ba baba. Eh, eh, eh.
Haba, haba, Jummai, ba na son ki dinga kula irin waɗannan sakarkarin wallahi tallahi.
Na daina.
A'a, ki daina sauraron su. A mu ke tawa ce. Yaya maganar tsire?
Ina ina.
Kin ina aljihuna.
Na ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare don ka haɗa da zafin nema. Ba a samun dukiya da zafin nema. Ba a zamowa mai kuɗi da zafin nema. Ba a samun ɗaukaka da zafin nema.
To. To Alhaji.
Ba a neman arziki da zafin
Ai muna nan Alhaji. Insha Allah, insha Allah. Eh, ga Alhaji Ilin. To Alhaji.
Eh.
Alhaji.
Ilu, ni ma.
Kai ɗan dakata, zan yi magana da ubangidana.
Yawwa, faɗi ka ƙara, shine mai gidanmu, shi yake mana komai, duk wanda ga mun taka a garin nan da shi.
Barka da warhaka Alhaji. Ya gurin su Hajiyan? Ai alhamdulillah, kaf mun bi su ɗaya bayan ɗaya mun tattake su. ‘Yan burbuɗin da suka rage ba su yi laushi ba, su ma zuwa wani ɗan lokaci kaɗan duk sai sun yi laushi, sai sun yi mubaya'a. Ba da jimawa ba za mu dawo, insha Allah. Ai Alhaji, abin da ka mana sai dai mu ce Allah ya saka maka da alkhairi. Eh, muna godiya ƙwarai da gaske. Mun gode ƙwarai, yawwa. Musa,
Na'am.
ya aka yi? Me ya faru?
Wallahi jini na ne yake neman ya hau.
Da aka me kuma?
Ina yarinyan nan yar bukekiyan nan dai wadda nake nema ɗin nan.
To, Jummai kenan?
Yauwa, to wallahi Alhaji Dangana ne ya je gurin ya same ni yana ta dama-dama da ni. Kullum in zai zo gurin yarinyan nan sai ya zo mata da leda, gaba ɗaya ya siya zuciyarta da tsire. Ita kuma gashi Allah ya ɗora mata jarabar san nama, gaba ɗaya yanzu yarinyar ta juya min baya. Yanzu ma na je muna zance da ita, kawai mutumin nan ya zo ya kora ni.
Ka dalaga farca. Yanzu kai in banda abunka ba kalarsa bace, ka ba masa mana, me zaka yi wani tafkekiyar? Ai kalarsa ce ta yi ce wannan ai.
Matsala ta da kai Rafi shashanci. Har yanzu baka san ƙarfin soyayya ba ko?
Allah.
A Ya aka yi, me kake so a yi maka?
Shine na zo dan Allah da Annabi ku taimake ni a duba min dan Allah da ƙarfin arzikin nan da Allah ya muku, dan Allah da Annabi a taimake ni a siyo min zuciyarta nima.
A Musa.
Na'am.
Allah ya taimake ka. Kai baka yi mana wulakanci ba a baya. Kai ka fi Balela saboda Balela ɗan iska ne. A Rabi, za ka iya taimaka masa koyaya?
A'a, ai tun da ka riga ka faɗa haka ne, mu in dai magana ta kuɗi ce na taimako, kuma barantana ma ga za a take ɗaya daga cikin maƙiyanmu. To ko nawa ne Musa za mu iya kashe ma, kaji? Ka kwantar da hankali, kaji Musa? Kaji?
Amma Musa, ba yanzu ba. Yanzu akwai 'yan abubuwan da muke so mu daidaita tukuna. Kar ka damu, kaddara a zuciyanka kawai ta zama taka.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba ka da matsala.
Ba ka da matsala.
Na gode.
Ba ka muna sirri ne na masu kuɗi yawa.
Na gode. Na gode yawa.
Muna sirri na masu kuɗi.
Ha.
Kaga
girma ya fara kama mu a gari.
Saude, kar ki yi kara, kar ki yi alkunya. In dai kina da buƙatan wani abu ko menene, kada ki ɓoye, ki gaya mu.
A'a Ilu, ni bana buƙatar komai. Kawai ni buri na in mallake ka.
Allahu akbar. Saude, ai kin mallake ni ai. To kuma Saude, ban da ke, an taɓa macen da ba ta da buƙata, musamman a daidai irin wannan lokaci da hidimar aure ya zo?
To ai duk abin da nake buƙata ka yi min. Ka yi min lefe na kece raini, yanzu fa ƙauyen nan maganar lefe na ake yi.
Saude, ba a yi komai ba. Ai sai kin shigo. Ai Saude, in dai abu kuɗi ne zai yi su, to mu ba mu da matsalan kuɗi ko na sil. Saude, wannan riƙe shi, ko da baki da buƙata, to ki tabbatar kin ƙirƙiri buƙatan ki kashe su, ko guda ɗaya ba na so ya saura.
Na gode sosai Ilu, Allah ya bar min kai.
Sai dai Saude, kin ɗan rage min daraja da kika ce Ilin kawai, ba ki saka alhajin ba.
Alhaji Ilu.
Shi ne magana Saude.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Me?
Haba Jummai.
Alhaji Ilu, Alhaji Rabe, kuɗi yayi.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim.
An dakata mana. Sannu ko? Babanki baya nan ne?
Baya nan. Dama da gaske ku abokanansa ne kamar yadda yake.
Kina son shiru. Su abokan mu ne za ki ce mu ne da abokansa?
Eh, haka ne. Mu abokanansa ne. Kuma shi ya ma wuce aboki a gurinmu. Ya zamto tamkar 'yar uwa kamar yadda Alhaji Rabe yake ƙoƙarin faɗa. To shi yasa muka ce ya kamata mu zo na musamman saboda mu zo mu ganki mu gaisa. Ɗauko mata saƙon nan a mota.
To.
Wannan tsire ne. Wannan kuma nama ne, sai a ɓararraka miki shi ki yadda kike so da shi.
Wannan duk nama ne?
Duka nama ne, kuma dukkan wannan naki ne. Kai, da ganin wannan dole ta buƙaci nama. Kai, da ganin ko za ta ci
Ya, bari mana. Idan kina tare da abokinmu, to irin waɗannan an rinka kawo miki su kenan. Nama dai ba wani abu ba za ki ci.
Burin ku aljanar dare, baki burin komai sai gashi.
Ya kika ji tsiran?
Assalamu alaikum. Ina wunin ku?
A barka da.
Sani baba.
Jummai, ke har yanzu ba za ki hankali ba?
Baba, wani hankali, nama ne fa.
Allah kyauta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai muna son ganin ka dama.
Masha.
Ka gane shi wannan ai?
Eh, na gane shi.
Ai Ai dole ya gane ni tunda ina tare da ku. Dole ai.
Kuma ka san tsakaninsu da ita aiko?
Yanzu tunda na ga alamun haka zan iya ganewa.
Yawwa. A rayuwarka nawa ne ƙololuwan kuɗi da ka taɓa riƙewa?
Ban manta tun da daɗewa lokacin da ƙuruciyata na taɓa riƙe kuɗi zunzurutun kuɗi naira 120,000. Wannan duk nawa ne? Daman fa na ji labarin an ci kuna jika mutane da kuɗi da alkai. A ni ma rabona zai zo? To na gode, na gode.
A baba, wannan kuɗi kai muka ba ba kai muka ba ba shi muka bawa.
Na'am.
Abin da ya zama cewa shi muka bawa, wannan yar taka idan ta tabbata mallakinsa, bi ma'ana ka bashi ita ya aura, tallafi zai dinga zuwa maka sa'a sa'a ko sati sati ko wata wata, duk yadda ya kamata.
To, eh, na'am. Eh,
Amma muddin aka karya wannan tsarin, aka je aka biyo wani tsohon mai kuɗi yana zuwa yana ba da wani yan canji, aka ɗauki yarinya ba a ba abokinmu ba, to za mu janye maka tallafi. Kuma ka san babban matsala, ƙasa ma janye mata tallafi, balle gida kamar wannan naka janye masa tallafi, ka sa akwai matsala. So da haka idan an bi umarni an abun nan, to za a ci gaba da samun abun nan, shine kawai. Yawwa, sai a kula sosai.
wa, ni? Ha, ai ba zai haka. Daga yau ma jin mai kika kuma kuskura wani ya zo tsaya ne wallahi ni da ke. Gama na.
Baba na ma amince.
Yawwa.
Na amince.
Allah ya saka da kai. Mamu Allah ya saka da. Zan shiga daga ciki.
A'a. Allah iko. A'a. A a a a a. Daga ƙarshe dai sai ga Saude a ɗakin Ilu. Ɗakin da kafin ga babu ɗaki bai kyan shi ko na mai gari wallahi bai kai wannan kyau ba. Kuma gashi lallai na fi kowane namiji dace.
A'a Ilu, ai gani nake kamar na fi ka dace.
Allah Saude. A'a, amarya. To amarya za ki ci tsire?
Wallahi da na san kai ne ma ba zan fito ba.
A'a, ke kuma Jummai, ke da nake son kwanan nan aiko manya su ga manyanki ki zama matata dan nan lokaci a wuce gurin.
Aure dawa.
Eh mana, da ke mana.
Allah ya kiyaye. Ba na ce ma ka je ka nemi wata ba.
A da gaske kike yi?
Masoyiyata,
Na'am, abin ƙauna.
farin ciki na, ya aka yi ne?
Eh. Lafiya lau.
Ah, wallahi in kika yi dariya ko sai in ji kamar in zura da gudu.
Jummai, ki zo ga tsire ne fa na zo da shi.
Ba na ci.
Mu za a gaya wa tsire, mu da muke da su Ilu, in saniya kike so ba yi a ka miki ba. A gaya mana nama. A kalle ki ba.
To shikenan. Da kai da su ilin bari in sun koma rani zan ga ya za ka yi. Ina tabbatar ma kuma su kansu ilin wallahi za su gama da ni, na rantse da Allah.
Eh, ba komai, ba komai.
Maga. Ku gafara nan zan yi kwana.
Kina ji? Kina ji?
Malam janye daga nan gurin zan yi kwana.
Kina ji na?
Ka gafara zan yi kwana. To.
In Allah ya yarda aurenmu da ke insha Allahu za a sha biki, za a irin bikin da ba taɓa yi.
Salamu alaikum. Ko ba ku tashi ba ne? Buɗe mana.
Wani ba ƙauyen ne wannan zai zo ƙofar gidan mutane da sanyin safiya yana tama mutane ihu haka? Ha?
Ba ƙauye. To ba ƙauye ba ne ba. Ni ne na zo ina so ina Saudan so nake mu gaisa in gaya ta kwana.
A Isa. Saude yanzu matata ce. Yawwa. Ni ke da ikon saka Isa.
Isa,
Ka ji da kyau.
kai tsaye?
Ƙwarai da gaske. Ha? To ubana ne kai? Ubanta ne kai. Ba ubana ba. Saboda haka ka ji da kyau. Matata ce. Ni ke da ikon saka ta, ni ke da ikon hana ta. Ba zai yiwu da sanyin safiya ko karya ba mi ba, ka zo kana mana ihu a ƙofar gida ba.
Haba Alhaji Ilu, kar fa ka manta ƴata ce kuma ni na baka aurenta. Sai ka raba zumunci tsakaninmu?
Isa,
A sannan kake daɗa maimaitawa ba.
a to na faɗa mana menene a ciki. Ka ji da kyau, idan tana da buƙatan zumunci Ita da kanta za ta zo gidan. In kuma ba ta da buƙata, to ban so a zo da sassafe ana takura mana muna cikin zamantakewan mu. Kai wai tunanin ka isa kana tunanin duk ban san ki ta murmuran da ka rinka yi ba ne lokacin aurenta?
Yanzu ili isan nan ba
Duk ina sane, dama jira nake sai ta ƙara so gidana tukuna, kar nake kallon ka.
Yanzu ili isan nan ba za ta fita daga bakinka ba ko? Alhaji Ilu, ya kamata ka sani ita ya da iyayenta ba a shiga tsakaninsu.
Eh. Eh.
Kuma ta bi mu shine zai sa kai kanka aurenka ya zauna lafiya.
To,
Mu ma farin cikin mu ne ku zauna lafiya.
to, to. Yanzu wai zuwa kai ka ganta?
Insha Allahu ina son in ganta in ga yadda ta hantse, kai ma kuma in ga lafiyarka.
A'a, a'a Isa. Babu zancen ziyara. Ni na san abin da ya kawo ka. Ha? Wannan ya maka yawa Isa. Rike wannan. Rike, riƙe, na san abin da ya kawo ka kenan.
Ilu,
Ga su nan mayun kuɗi kawai, ga su nan.
Ilu, Ilu. To wajen yamma na dawo.
Waye ne yake buga ƙofa? Ni na ɗauka Rabe ne fa.
A'a, ba Rabe ba ne. Wannan mabaraci ne zo da sanyin safiya ɗan iska.
Wannan wani irin masifa ne da sassafe haka? Wani fitinanne ne wannan?
Ke dai bari, wallahi sake zuwa ma na ci bakin shi. Puh!
Mato, kaga wannan shinkafar da kake gani a haka?
Eh? Eh.
Rabinta naira 45,000 ake sai da ita.
45?
Ƙwarai kuwa.
Haba Mudi, wancan karan fa 38,000 na saye ta.
Ai wancan lokacin kenan, yanzu kuma farashi a ƙasar nan ai sai dai haƙuri. Sai abin da muka gani kawai.
Mudi, ni fa abin da na zo da shi gaba ɗaya kwata 38,000 na zo da shi.
Na'am? Ba za ta yi ba.
Da sakacin ba za ta yi ba. To a ciki ma so nake riƙe ɗan wani canji domin ƙara siyan wani abubuwan. Mudi, abin da nake so da kai, kuɗi na kai da kai yake.
Na'am?
Zan baka 35,000, za ka yi min lamunin 10,000. Ka fahimce ni? In ya so jibi in na zo sai mu warware in baka kuɗin ka.
To wani hanzari ba gudu ba.
Wai me?
Kaga a baya an ɗan karɓi abubuwa na bashi wanda daga gobe jibi babu labari kuma ba a kawo ba.
Eh.
Yanzu kuma ana so a haɗa abin zai yi yawa kuma ba ka gani yadda shagon yake.
Mudi, kai la'akari man kullum fa da mashin nake zirga-zirga kuma da mashin nake zuwa na, amma tunda baka gani na zo da mashin ba ka san matsalar tsadan man nan ita ta hana ni.
Haka ne.
Saboda kar ka da mu za mu haɗa lissafi jibin jibin in baka abinka.
To shi na'am, na'am.
Yawwa. Wannan shinkafa akwai ta ko? To wannan guda biyun a saka mun su a mota. Wannan manjan akwai sa ciki? To ƙanana ƙanana na robar da na wannan na gwangwanin na wajen nan duka ina son su. Taliya da makaroni a haɗa mun su kamar guda huɗu. Kana ji ko? Sannan sauran kayayyakin masarufi na aikin gida dai duk abin da ɗanɗano da waya na magi a haɗa mun su gaba ki ɗaya zuwa su a ciki. Ka gane ko? A haɗa mun kuɗin jimlatan ina so na biya yanzu. Wannan karan ina son ɗan ajiye kuɗi saboda ina so idan na raba mutane wannan in an karɓa kuma a dinga cirewa a ciki.
Yawwa, sai ku rinka addu'a da Rabe da Ilu Allah ya ƙara arziki. Kun ji ko? Yawwa, riƙe, yalla. Rike, yalla.
Zafin nema ashe bai kawo samu.
Rike, riƙe. Ba ku addu'a. Allah ya ƙara arziki. Rabe da Ilu, Allah ya ƙara arziki.
Ikon Allah. Rabe, baka ganin mutum ne a gabanka? Ko magana ko ba za ka yi mar ba?
Na gani ai. Na gani.
To, Rabe, wace irin rayuwa ce wannan? Ciki ɗaya fa muka fito da mahaifinka.
A ka tuna amsar da na baka lokacin da muka je gurin da Alhaji Ilu? To wannan amsar ita ce amsar tambayar ka ta nan wajen. Sannan kuma babana shine dan uwanka, ka dai can ku cigaba da zumuncin ku.
Rabe? Rabe, ka san rayuwa fa, kowa idan ya takura in ya ga nasu da shi yake alfahari. Ban sani ba ko ka ji takaddamar da muka yi da Mudi.
A ni Allah ya sa bana shiga harkokin gulmace gulmace. Ni duk abin da ba saka na cika bana ci bana shiga ciki.
Ka huta.
Don haka ba abin da ya dame ni da wata magana da kuke yi.
Sarki ka huta. A ina Rabe? Dan Allah dan Annabi taimaka ni ka saya min rabin buhun shinkafan nan ko ka ban wani abu in cika in saya.
An zo wajen kenan. Ikon Allah. Wato kai ma yanzu ka ji irin yadda mahaifina ya ji lokacin da muka je gurinka neman taimakon takin da zai noma. Ka wulaƙanta mu. Yanzu ka ji a jikinka ai. Mu a fara da kayan nan mana.
Hello yaya.
Ga mato nan, duk abin da yake buƙata ka sai masa, kuma idan ka saya ka tabbatar ka kai masa gida. Ka ji ko?
Haba baba, duk irin cin mutuncin da mutumin nan yake maka, amma kuma ka ci
Kai dakata, kan sake jin irin wannan magana ta fito daga bakinka. Shi musulmin ƙwarai baya rama sharri da sharri. Abinda Allah yake buƙata shine ya kasance cewa idan mutum ya ma mugunta ka saka masa da alheri. Wannan wataƙil shine zai sa ya kasance cewa ya gyara shi.
Shikenan, ba kuma baba, Allah da za a yi. Ka san Allah?
Eh.
Wallahi tallahi kai sa'a, babana mutumin kirki ne, shi na Allah ne, duk abin da yake yi dan Allah yake yi. Babu komai.
Yanzu dai Allah ka saya min.
Mudi, ba ma to abin da yake so.
Ba ni buhun shinkafa guda biyu.
Buhu kuma? Sa masa buhun.
Buhu biyu za ka bani.
Buhu ɗaya za a baka. Sa masa buhu ɗaya.
Makaroni katan guda. Mudi?
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
BBK Data.
Yes, BBK Data. BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawwamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Dawo nan, dawo nan, ɗan rainin hankali. Da wani mai kai min juye?
Mai goruba ne.
Salon ka sa injina ya buga?
Hajiya ya cuce ki wallahi.
Malam, ina ruwanka?
Bari ki ga ingantaccen man da ake juye da shi. Tar!
Muna gabatar muku da Ipcon Global Resources masu yin ingantattun mayukan juye domin ababen hawanku.
Wanne ne wannan?
Ipcon Oil kenan. Motoci irin naku hajiya shine Boxer Super Engine Oil 20W50. Ga masu adaidaita sahu kuwa shine TriStar Lubricare 4 Stroke. Akwai Ipcon Ultimate HD50 ga manyan motoci da injinan da ke amfani da diesel. Akwai Ipcon Boxer Super Oil rabin lita domin injinan ban ruwa da injin markaɗe da kuma ƙananan janaratoci domin manoman birni da na karkara.
Yaya mu zuba ne?
Mu zuba.
Mu zuba.
Madalla da Ipcon Lubricant.
Ipcon Lubricant ana samun shi a dukkanin guraren da ake sayar da man juye a faɗin tarayyar ƙasar nan.
Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation. Ana amfani da shi tsawon sati 3 a rabu da wannan matsalar. Wannan itatuwa ne akalla sun kai kala 20 a ciki. Duk mun haɗa su ne saboda magance wannan matsala na al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali da sauransu. Za ka yi amfani ne da shi tsawon sati 2 zuwa 3. In gabanka ya ƙanƙance ya takure, idan kana shafa wannan maganin gabanka zai sake, yawa zai daina ƙanƙancewa. Ko da yana ƙanƙancewa zai sake, jijiyoyinka za su sake. Akwai sirrika a ciki irin su man zaitun, man kanamfari, man na'ana da sauran mayuka a ciki bi iznillah. Wannan kuma turare ne, hayaƙi ake da shi. Za ka yi amfani da shi saboda ko da a ce kana aikata wannan istimna'in a lokacin iska ya shiga jikinka. Domin idan iska ya shiga jikinka ne za ka ga ka je kana ta fama da magungunan sanyi iri da iri domin ka samu lafiya akan matsalolinka, ka ga ka kasa samun lafiya. To za ka riƙa yin wannan turaren. In akwai iska a jikinka zai dakatar da wannan iskan shi wannan turaren domin ka yi amfani da waɗannan magungunan su yi maka aiki. Saboda akwai waɗanda za ka ga sun je suna ta amfani da magunguna iri daban-daban na sanyi su ce sun yi sun yi baya yi. To in dai ka aikata wannan istimna'in iska yana iya shiga jikin mutum a wannan lokacin. Shi yasa muke haɗawa da wannan. To bi iznillah in aka yi amfani da shi tsawon sati 2 za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya. Akwai masu fama da ulcer. To ulcer ko ya kai shekara nawa ne a jikinka insha Allah za ka rabu da shi muka baka wannan maganin. Akwai itatuwa daban-daban shi ma a ciki. Insha Allah za a rabu da matsalar cutar ulcer.
Akwai masu fama da matsalar sanyi na mara, iyayenmu mata suna fama da irin rikicewar al'ada ko irin jin zafi lokacin saduwa da abubuwa dai matsaloli na mata, insha Allah idan suka yi amfani da wannan duk za su fitsarar da shi su samu lafiya sosai bi'iznillah. Cibiyar Sassauci muna da reshe a ƙasar Nijar a cikin garin Maraɗi, sa'annan muna da reshe a ƙasar Cote d'Ivoire a cikin garin Abidjan, sa'annan muna da reshe a ƙasar Saudiya a cikin garin Makka, sa'annan muna da reshe a ƙasar Benin cikin garin Malanville, sa'annan a cikin Najeriya muna da ofis a cikin garin Kano, Lagos, Abuja, Sokoto, Maiduguri da kuma Bauchi da kuma garin Kaduna. Duk garin da kake in dai bamu da ofis a nan za mu tura maka saƙon maganinmu ya isa gare ka cikin aminci bi iznillah.
Wannan shirin da kuke kallo kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Ai kina burge ni ai. Yasa kalan ki bai kalan mutanen ƙauyen nan ba. Ƙanƙanin lokaci zaki je birni, kikan ki zama cikakkiyar 'yar birni.
Kai, Rabe? Kai, na gode, na gode, na gode, na gode, kai, na gode.
Ka gode wa babana domin arzikinsa ka ci, kisa ka samu tallafi daga gare ni.
Haka ne. Ka, Sunusi, zo da zo. Ka mana ciki.
Ina zuwa.
A ko ni zan kama ne?
A'a, kai, aba Alhaji Rabe, aba. Aba. Amma. Kina ina? Zo nan. Mun riƙe, kai ciki.
An sake ƙaro muku wani. Yawwa.
Alabar zumunci.
Amin.
Za ku ta kurji kwa mu samu daidai fara da mu. Ba za su da ɗaya ba. Za ta rufe ƙofar Kulle gidan zan yi.
Yawwa. Zo in aike ka, za a aike ka cikin gari. Domin yau bana son fita ko ina, a gida nake so na wuni.
Kamanya. Wani irin kalar walakanci ne wannan? Yayi maka kala da ƙaramin yaro ne da zaka ce ya zo ka aike shi?
Kalle ni da kyau. Na yi kalan wanda za ka aika?
Kana ji? Kai, Lucy, wannan zan aike ka cikin gari. Ka hau mashin ɗinka, duk da ban ga mashin ɗin ba nan, na san yanayin rayuwa ta yi tsada. Ka tafi cikin gari, ka je ka siyo min shabarma. Ka riƙe sunan sosai, ka ji ko? Shabarma za ka siyo min ƙwaya ɗaya. In ka riƙe shabarman nan ka siyo min ƙwaya ɗaya, ka siyo kaza guda ɗaya. Kana ji ko? Sauran canjin ka zuba mai. Ungo.
Aikin banza, to ba inda zai je, ba zai tafi ba ɗin.
Ɗan tsaya nan zuwa.
Wai zuwa za ka yi?
Na dawo za mu yi magana. Ka ce ina za ka kawo ma 'yan siyo?
Ina gida ina jiran ka.
Zuwa za ka yi wai?
Ɗan tsaya Talatu, trafiketo zan sa ba ki gane ba, ina zuwa. Ɗan jira ki gani.
Sha sha sha. Idan ke baki san darajar kuɗi ba, su ai sun san darajar kuɗi da shi da shi da shi. Ran da baka da shi mai baka baya da shi rannan da kai da bara.
Ya kamata mu bar garin nan, mutum mana samun na shayi, kan na koko ya gagare mu.
Alhaji, wannan waƙa ce ko kuma sumbatu ne?
Rabiu, kai ɗauka waƙa nake yi? To wallahi ba waƙa bace kawai. Da gaske har cikin rai ji nake lalle ya kamata mu ƙara gaba mu koma can inda muka fito mu ci gaba da fafutuka, saboda ni dai ladita ta yi ƙasa. Kafin garin nan a gano halin da muke ciki mu tattara mu yi gaba.
To tun jiya na so in maka wannan magana, amma sai na ga ka ci gaba da rawar kai da hidindimu. Ya kamata mu tattara mu koma Gombe mu karɓo abin da za mu karɓo a gurin Alhaji, mu zo mu ci gaba da hidima, kada mutanen garin nan su gane rauninmu.
Wannan dai shine maganar.
Ah, baba da baba.
Rabe, me kuka aikata ne mai gari ya turo yana neman ku?
Ni ma ina gida sai ga jakada daga fada, wai mai gari lalle na neman su. Me kuka aikata?
Ce ko dai ba abin da kuka yi.
Ah, ni ba dai ni ba, sai dai ko Alhaji Ilu.
A'a, ni ma babu abin da na aikata.
A'a, ni
dai bai wuce ko dai abin namu da Gyaran hali da muke yi wa mutanen da suka tsangwame mu lokacin muna cikin talauci.
Eh.
A'a, ni ma ina ƙofar gida sai ga wakili ya zo daga fada. Ya ce kai ma a turba ya tarar da kai. Aka ce lalle lalle mu je yana neman su.
To shikenan. Ku taso mu ce.
Ina?
Eh, wajen mai gari.
Ranka da mutanen banza nan ko? Ga su ranka daɗe. Ga su.
Ba su faɗi abin da ya kawo su.
Wato ranka daɗe, wa'annan yaran ba ƴan mutunci ba ne wa'annan yaran. Wa'annan duk inda nake sana'a, kasuwa ne kai ba ma wannan ba, yarinya da nake nema da aure yaran nan su suka je suka hure mata ido, suka hure mata kunne. Suka dinga tura mata nama suna tsire ne balangu da wane ne a sauke ta sata gaban mota ga kanin uban ta nan shaida ne gashi mato.
Ranka daɗe, ni kanin mahaifin Rabe ne, amma Rabe baya gani na da mutunci. Cin mutuncin safe daban, na rana daban, na dare daban.
Allah ya taimake ka.
Wallahi.
Kai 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 kai. Mato?
Ya?
Yanzu har da kai za a yi mana fancale? Yanzu ba kai ne jiyan nan nasa akai? Amma ta.
To kun ji laifukanku. Ni ma ba ku san darajata ba, don ba ku taɓa zuwa kun gaishe ni ba. Saboda ba ku san darajar kujerata ba. Kuma bayan haka, ba ku san darajar mutanen garin nan ba, kuma ba kwa mutunta su.
Kwata kwata. Wallahi ba.
Sannan kuma za mu ɗauki mataki a kanku, da ku da iyayenku gaba ɗaya za mu ladabtar da ku.
Muna da magana.
Yau wace irin magana an kawo ku ƙara gaban mai gari kuna masu laifi ka ce kuna da magana?
Ba su faɗi abin da ya kawo su.
Duk lokacin da zantuttuka suka yi yawo suka yi maganganu suka rusu, to akwai abubuwan da idan aka tashi duba su ana duba su aka rufu in ka daɗe.
Ban Allah, ban Allah, ban Allah, ba kuɗi zaka nuna mai gari ba.
Allah bai ga wannan.
Binciken ku ba ake kan laifin da kuka mana.
Wannan idan a gyara miya ne ba wani abu ba.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Amin.
To, idan maganar yarinya, idan ta ce tana so ta je ta ga iyayenta a garinsu, za a hana ta ne?
A ina?
Kuma ina dangana,
Gani.
idan kuma ana zargin za su lalata ta ne,
Eh.
a'a, ku kuke da alhakin su kawo ta ko iyayenta ne suke da alhakin su kawo ta gurinmu?
A ina ga sunan an kawo iyayen. A sosai kuwa. A ƙwarai kuwa.
Wannan gaskiya ne.
A gaskiya. To amma ranka daɗe ni abin da nake mamaki saboda girman Allah.
A'a, dakata,
Dakata kuma.
sanda, a dangana,
To. Eh.
ko sandan ma ko dangana.
Eh, ai ƙwarai.
Duk maganganunku kama-kama ne, babu gaskiya a ciki. ‘Yan samari,
Na rage daɗe.
ku tafi gida, Allah ya muku albarka. Kuma ku riƙa zuwa fada kuna gaishe mu.
Eh.
To insha Allah, insha Allah. Madalla mun gode, mun gode ranka daɗe.
Ai yaushe?
Mun gode.
Sai taliya kuma. Eh, sai nace sai taliya.
Yaya yana zo.
Eh, taliya.
Alhaji ta yi mutum.
Abi, akwai wani abu da na so ma tunani ba. Ya kamata a ce kafin mu bar garin nan, ya kamata a ce mun yi bushasha ta ƙarshe. Sannan kuma iyayenmu ya kamata a ce mun bar musu wasu 'yan kuɗaɗe, ni ma bar mu matata wasu 'yan kuɗaɗe kafin mu tafi. To kuma gashi babu kuɗi, babu dalilin kuɗi. Amma wani abu da nake tunani, ko za mu kira Alhaji Muktar mu gaya masa cewa wannan kuɗin da ya mana alkawari ya aiko mana da su.
Kai wagili ne wa kai in bana shiri ta irin taka. Sai ya je ya aiko mana abin da idan muka je ya gan mu ido na ganin ido ba za mu same shi ba. Amma yanzu gaskiya ne mu yi shirye-shirye in ta kama da sassafe ko da gefen almuru mu bar garin nan mu sulale. Amma kafin mu tafi mu ɗauki ɗaya daga cikin motar mu mu siyar don mu samu kuɗi mu zo mu yi bishasha ta ƙarshe kamar yadda ka faɗa. Wannan gaskiya ne tunda mun tabbatar muna dira kuɗi ne za mu samu nasha-nasha a gurin Alhaji tunda alƙawari ne kuma na san zai cika.
Ka zo da tunani kai ma mai kyau.
Amma Rabe, wace motar za mu siyar daga ciki? Taka kotawa.
Ba komai. A sai da tawa ni. Ni a sai da tawa ba komai. A.
Gobe gobe kuma shine sai yanzu zaka faɗa min?
Ki haƙuri masoyiya. Yanayin ne zo da haka. Tafiyar ce ta zo afujajen. Ki yi haƙuri, amma kin ga tunda yanzu dai akwai kuɗi, ai ba wani lokaci za mu tsaya muna ɓata ba. Duk inda muka ji dugu-dugu za mu juyo gida mu dawo ɗan sati biyu dai sati ɗaya sai mu leƙo gida. Eh, zo in ga masoyiya.
Shikenan.
Yawwa, to ɗan saki bakin mana.
Ai baba, kaman ina nan ne. Kar a ji komai, kar a damu. Da bana nan da ina nan duka ɗaya ne.
Alhamdulillah.
Yanzu wannan. A'a ba komai. Ai na san na bar komai isasshe, amma wannan a riƙe a hannu saboda hidimar gida koya take. Ai wani abu.
Duka wannan?
Duka ba komai, ba komai. Yanzu baba ko da ke. Baba, wannan ki riƙe a hannunki. In kin ga wani abu kina buƙata na sha'awa sai ki amfani da shi.
Duk wannan?
Ba komai, ba komai.
To Ubangiji Allah ya shi maka albarka.
Amin. Ba komai insha Allah. Kuma duk abin da ya ƙare baba ai duk ka san inda aka karɓo kayayyakin nan. Sai a mun magana duk a karɓo a kawo. Nama in yayi ƙasa ƙasa yayi saura a karɓo a ƙaro. Ba komai insha Allah.
Hai.
Mu addu'a ko muke buƙata.
To madalla. Allah ya biya bukatu. Abinda aka je nema Ubangiji Allah ya wadata ku da shi. Allah kar ya gajiyar da kai.
Amin amin amin.
Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Amin amin baba. Baba, baba, ungo baba. Wannan ka saurara goro. Na san bai dame ka ba amma ka saurara goro. Rike baba.
Kai, kai, kai Allah saka da alheri wallahi. Ah, kai.
Baba. Sai Allah ya da mu. Abu abu.
Sai dai mu ta addu'a Allah ya tsare hanya.
Amin, amin.
Amin. Amin. Na kai ku lafiya.
Amin.
Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare.
Ai ba abu shi yana ta saka kaya da kan shi shi kaɗai ba.
Yawwa.
To baba.
To kaga Allah ya albarka.
Amin.
Allah ya albarka.
Amin baba.
Allah kai ka lafiya.
Amin.
Allah kai ka lafiya.
Amin baba.
Yawwa.
To yanzu Alhaji Ili sai yaushe kuma?
To wannan duba ba dai zan rinka zuwa lokaci zuwa lokaci. Insha Allah.
To Allah ya kawo ka.
Amin.
Shikenan Allah ya tsare.
Amin.
Allah kiyaye.
Amin umma.
Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu wanin ka bai samu.
To Allah kiyaye. Sai ka dawo.
Da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zaman wauta.
A'a ba, karki damu ya ke ma abociyar kyau. Ba daɗewa zami ba. Nan da ɗan lokaci kawai zan dawo a saka rana a yi shagalin komai da komai ki zama mallaki na, kin ji ko? Amin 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 amin. A ga ma har mun shigo garin Gombe. Eh, mun shigo garin Gombe. To bari mu nutsu mu huta sai in ƙara kiranki. To Allah ya jagora. To nagode, nagode sosai. Ni da mutumin ne. Ka san soyayya da 'yan birni akwai daɗi. Salamu alaikum. Taro haka kuma a gidan Alhaji? Ko Alhaji nake aure da yarsa ko wasu ƴan makota haka?
Subhanallah.
Wace irin ya kuma? Alhaji ai baya da ya budurwa.
Dan ai taron yayi kama da taron ɗaurin aure ko? Ko dai raɗin suna ne?
Alhajin ne da kansa Allah ya masa rasuwa.
Wani Alhaji ne zai mutu? Wani Alhaji ne zai mutu? Wani Alhaji?
A Rabe, ba dai Alhaji nan ba. Sai dai ko a cikin ƴan uwa ko? Tunda ai na ga duka ƴan uwan dai alhazai ne ai duka ko? Tun ai ga kunan ai.
Kai, kukan wasu irin mutane ne. Ba ku san mutuwa ba ne?
Kai musu uzuri, kai musu uzuri, ka san ko akwai yanayin da mutuwa take zuwa masa. Ko da yake ba mu san tsakaninsa da su ba. Amma kai haƙuri, kai ma mun san kana cikin yanayi na alhini rasuwan Alhaji.
Rabi?
To Alhajin dai da kuka sani, Alhaji Muktar zai mai gidan.
A Rabe, Rabe mu aka yi wa mutuwa.
Ba Alhaji ba ne mutu, mu muka mutu. Mu muka mutu. Mu za a wata aziya.
Shikenan mun zama tattu. Albarka ta kulle da ba jiki ya ban kwana da mu.
Kun ga wannan mutane ba su da hankali. Ina gaya muku. Ya za su suna irin wannan magana?
Halamu ya nuna. Halamu ya nuna.
Amma kai ai ka san mu ko? Tun da gaban ga aka komai. Shin babban mutum irin wannan kan ya tafi ai kan bar wasiya. Ya ba da wasiyar wani abu.
Ya kamata ku fahimce mu. Ku fahimce mu girman alƙawari.
Wani ya ba mu amsa girman alƙawari. Kwanciyar kabari ake
ji. Duba, duba lamarin. Duba lamarin nan. Akwai abin dubawa a ciki. Na ga akwai ɗan kamanni tsakanin kai da Alhaji. Tabbas kai ɗan uwan shi ne. Duk alamu sun nuna haka.
To a duba, ɗan uwa na kwance a kabari wani
Babu bai bar maka wani wasiya ba.
Rabe? Sannu Rabe.
Wannan shirin da kuka kalla kamfanin bakin man juye na Ipcon Oil Lubricants ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa data. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kinga.
Kwantar da hankalinka. Ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata daga gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Kutubo Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani inda an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, hai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Hai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Hai tasha ta sha wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani, daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko kuma rauni gurin iyali, ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C Ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ni na ji Hausawa na faɗi fa komai gatan yaro ya yi sana'a domin wata rana. Sana'a tara magani na bacin rana. Saya ka sai da karkasa da zafin nema. Kar kai nan kai can ka kasa samu komai. Kar ka sako hadama ka kasa gano daidai. Allah ke sa a tsare mu sharrin kwantai. Ɗauri ba ta halal ka bar riba ko ‘yan kai. Ga wasu na son dukiya kamar sasato. Wai malala kuma tibi a gashin shanu. Su yi nan su yi can kuma halak suke son samu. Amma ciki sai sun kasa da zafin nema. Ba a tara kuɗi na ce da zafin nema. Ko a sifika ba a toshe kunnen kurma. Bar kallon samu waninka bai samu ma. Muddin in ka haɗa da ci da zafin nema. Wayo in yayi yawa yakan zamanto wauta. Bayan wayon ƙarshe za ka dawo ɓuya. Ka kasa haja babu mai sayan ko ɗai ma. Allah ba mu tsari da mu da zafin nema. Ina ji bature can garinmu ya yi turanci. Don't work harder, work smarter, ai shi ya fi. Kar kai kishi hassada garin sai ka ci. Sai ya bare dan ka haɗa da